Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin baiwa, jalla jalaluhu, mai kowa mai komai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu, farin jakada, wanda mace mai naƙuda ba ta taɓa yin naƙudan mutum irin shi ba, ba kuma za a kuma sakewa ba. Kyautar kenan Allah ya bayar, wanda ya rabauta ya riƙe shi ya bi hanyarsa, wanda ya taɓe ya yi ruɓushi ya yi talaulautuwa ya yi makansa mantasala ya faɗa cikin taragon shaidan. Allah ka kiyashe mu. Hassan yana faɗa game da Annabi Muhammad, ya ce: wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min ghairi aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sadaqa Hassan. Yace ya Annabi Muhammad, ido bai taba ganin kyakkyawa irinka ba, mace mai naƙuda ba ta yi irinka ba, ba ta haife ka ba kenan. Yace ga kanan adire kamar kai ne ka saƙa ka ƙera kanka da yanzu kai aka ce ka halicci kanka ya sai ka kanka balarabe ko ya ba ta nan ake ba. Inna akramakum la'atqakum, ba magana farafata ake ba, taqwa. Ƴan uwa masu girma, khutuba ta na ɗauko daga sura mai lamba 23 ne, tun daga aya ta farko, ta biyu har aya ta 11, amma kuma na taƙaito akan wasu ayoyin domin a cikin wannan sura Allah ya ambaci sifofi na muminai. Ya ce wallahi muminai sun ci riba. To su wane ne? Riban muke so ai. Mun zo sallar don mu samu riba ne, ba riba ta duniya ta ka ƙirga naira, la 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 la. Arribul ukhrawi, bal muna neman arribul dunyawi wal ukhrawi ala haddin sawa. Sai Allah ce tabbas muminai sun rabota. Su wane ne? Dan kar ka ɗauka kai ne, ni ne, ke ce su. Sai da ya faɗa sai ce ga sifofinsu. Su nake so mu ji su, mun san su, mu ƙara ji. Li'anna ma takarrara taqarrara, ma takarrar taqarrar. Lalle muminai sun rabauta, sun ci riba. Su wane ne ya Ubangijinmu? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda in suka tsaya sallah suna kyarma ko kyarma, suna ƙanƙan da kai, sukan samu inkisari gaban Allah. Kenan wanda ya tsaya sallah yana so sa ƙeya, yana so sa bayan shi, yana wasa da waya, yana wasa da gemu, yana kallon calligraphy a masallaci an yi rubutu sarƙafe, wannan baya cikin khashi'una, yayi makan shi hasarar samun wannan garaɓasa. Ya ku masu zuwa masallaci da waya, ana sallah a dinga jin kira, a dinga jin kira, a ji kiɗa. Wallahi malam na mance ne. Me yasa baka mancewa a courtroom? Me yasa a kotu baka mance da wayan kake kashewa? Me yasa ofishin police commissioner baka ainihin mancewa sai masallaci? Muna da kanmu da yawa, nan ne kake da mantuwa. Waɗanda in suka tashi sallah suna kankan da kansu. Allah ka ba mu irin wannan sifa. Wani malami ke cewa idan kana son ka samu wannan formula ta kankan da kai, inda kake ɗora goshi ka dinga kura ma wurin ido, yana dagula mashi ɗan lissafi. Ƙwarai kuwa, formula ce mai kyau. In ka ce Allahu Akbar, to inda kake ɗora goshi kar ka bari idanunka kauce daga wurin. Zai baka haɗuwar hankali, zai baka nutsuwa, zai baka wato abin da ake buƙata. To Allah ta'ala ya ce mu'minin sun ci riba waɗanda a sallah suna ainihin kaskantar da kai. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, waɗanda game da lagau suna kawar da baki, ba sa lagau. Menene lagau? Malamai suka ce lagau, lagau duk wata kalma yasasshiya, magana irin ta hululu, magana irin ta mashaya sigari, kaga ƙarya lagau ce, munafinci lagau ne, gulma lagau ce, kitififi da kutubalbal lagau ne, yaɗa faɗa tsakanin mutane lagau ne. Shi yasa a cikin aya mai lamba 72 a cikin sura mai lamba 25 Allah na ambaton sifofin ibadur Rahman sai ce wa idza marru bil lagwi ish marru kiram. To waɗanda Allah ya ce sun ci riban nan, wallahi suna kauda kai gabar. Saboda ina mamaki mutum akan misali ana World Cup ana ta rigima, a'a wani zai ci.
Da suka ci, mai suka baka? Kadar an ci kofin, eh, nawa suka baka? Kana miskini, kana fama da ƙarancin wuta a ƙasarka da wahalar ruwa, amma kana magana wani zai ci, har da rigima, har da faɗa, har da gaba akan ƙwallo. Hada min alghallahu, ba su haka. Na uku, Allah ta'ala ya ce game da zakka suna yi. Zakka ana fidda ma abu uku ne gun fuqaha'u, sun ƙara biyu: kuɗi, amfanin gona, dabbobi. Suka ce da kuma kayan ciniki, urudul haja. Suka ƙara na biyar, ko da yake wani akwai khilafa a kai, shine baramu. Amma abin da ba ka da saɓani guda huɗu ne. To muminin da Allah ce sun ci riba, wallahi ba su wasa da zakka. Muna fidda zakka? Muna bayarwa? Ko muna wayan da Allah ta'ala ya ce? Ko sai ka iske mutum ya tara talakawa wajen mutum 200 a ƙofar gidan shi, yana jefa musu naira 20 20 20, ana dukansu masaki. Kuma da yake talauci ya ce ya cinye mu, wannan 20 yana murna da ita. Ma hada ya akhil karim? Fidda zakka, ka ba da kuɗi, kuɗi maɗuɗu, kuɗi mai nishi, ka ba mutum ya fara kasuwanci, la'alla shi ma fitar nan gaba sai arziki ya yaɗu. Amma tsaya mana, kai da kake maganan wannan mutum 20, kowa yana da buƙata ne, haka tsarin su yake. Amma ga tsarin, suna ba da zakka, ba sa tauyewa. Sifa ta uku ko ta huɗu kenan, mumine na gaskiya ba sa zina. La ilaha illallah. Ba zai yiwu ba ne kawai. Mumini baya sa tsiraici inda tsiraicin da Allah bai halatta ba abadan. Har suka ce mazinaci tattabari ya fi shi hankali. Kun san tattabari? Mijin tattabara. To tattabari in ya gane ga matarsa tattabara, baya neman wata. Ko ka fahimci wannan? Ai cikin halittar Ubangiji akwai aya. Idan tattabari ce ga matar shi, to baya neman wata. A ce tattabari ya fi ka hankali, ya kai mai aikata zina? Amma yanzu ga ƙofofin zinan sun yaɗu barkatai tete, fasadi, alfasha, illa masha Allah. Buɗe talabijin baka tsira ba, waya baka tsira ba, je ka campus a universities baka tsira ba. Tsiraici yana tallata kanshi. Wani yaro ya kira ni ya ce, "Malam, ina NYSC a Delta, na rasa ya faɗi sunan garin a Delta." Ya ce ga 'yan mata layi suke suna nema na da alfasha. Na ce ka nemi redeployment, ka nemi a canza maka inda bala'i inda ba za ka yaƙi wani alfashan ba. Khairu laka an tatahawwal. Ina amfanin service shaɗin na service a kanka? Fallahu musta'an wa alaihi tuklan. Muminai na gaskiya ba sa zina. Amma abin da ke hana zina, sarrafa ido. Shari'a in ta haramta abu, sai ta haramta abin da zai kai gare shi. An gane ko? Wasa'ilul asha'i kal maqasidi fahkum li hadha lishawaridi. Da aka haramta giya, abin da zai gare shi. Yau kallace kallace, yau yau iri iri, Instagram, 'yan mata na ɗaukan hoton tsiraici suna tura mazaje, har da keta alfan matan aure. Ya Allah, Allahu akbar. Sannan muna son Annabi Muhammad, haka muka ce. Muna son Qur'ani, haka muka ce. Kuma nauyin hukuma ne ki hana dukkanin ɓan, wajibi ne. Allazina in makkannahum fi al-ard aqamu as-salat wa atu az-zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Suratul Hajj, aya mai lamba 41. Dole ne hana munkari, dole ne da ƙarfin gwamnati, da ƙarfin maganan malamai, da kuma ƙarfin ƙi a zuci na miskini kenan, adaful iman. Amma wanda ke da dama uku, yana da power ta hukuma, kowa tanfiziyya, da magana ta baka, sannan mu yi shiru, la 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 la. As-sukutu alal munkar munkar. Aina qa'ida, bari in ƙara ƙaidi: as-sukutu alal munkar lil qadiri munkar, amma ghayr al qadir hadha miskin. Gashi ma ga da yawa ba sa zina. Yace in kaga sun biya buƙatar farji, matayensu ne ko ƙwarƙwarori da suka mallaka. To ina suke yau? Ina ƙwarƙwarorin? Akhbirni, aina hum? A ce Alhaji wani yana da ƙwarƙwarori mata da yawa, me yasa baya tara ƙwarƙwarori mazaje kati su ci gaba da ci masa abinci? Me yasa sai mata ba maza?
Kuma dalilin yin wannan babu shi. A ƙa'ida, al-hukm ma'al illa, idza zalat al-illa zal al-hukm. Saboda ka sai a taƙaitu ga ainihin matayen aure. Ya haɗa da masu auren hannu, masturbation ko istimna, haram, la yajuz. Tsare farji, tsare ido, tsare sha'awa. Yau kuma zamani ne littafajjur shahawani, ta bakin wani malami, tafajjurun shahawani, ta tafajjurun shahawat. Allahu akbar. Sifa ta gaba kenan, sifofi guda huɗu. Sai faɗi sifa guda biyu a aya ta gaba, waɗanda suke kare amanatihim, amanoninsu. Kaga sifa ce huɗu ga ɗaya, biyar. Tsakaninka da Allah akwai amana, za ka yi sallah. Tsakaninka da manzo Allah, ka san matsayin shi. Tsakaninka da shugabanni akwai amana, kai musu nasiha, kar ka la'ance su. Tsakaninku da talakawa, shugabanni, akwai amana, ku sake nauyin da ke kanku. Duk hukuma sai ta ba da abu ɗai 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 har guda tara. Ku ji da kyau wannan. Duk hukuma sai ta samar wa talakawa abu tara. Kuma Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba ku damar iko wajen saukewa. Tsaro, abinci, waɗannan guda biyu su ne manya-manyan abubuwan da Allah ya gaya mai 'yan Makka, at'amahum min jul wa amanahum min khawf. Kaga food security da kuma conventional security. Dole sai an samar da tsaro, amma in muna son tsaro sai mun tsare ma Allah tsari ya ba mu tsaro. In ba haka ba sai ya ɗauke tsaro ya bar mu da tsoro. Kuma kun san me muke ciki a yau? Ai gwamnati ba ta yi ba. Kai me kai? Kai me kai a kasuwanci? Kai ƙarya, kai munafinci tsakaninka da makwata, sannan ka zagi gwamnati. Akwai nasu nauyin a kansu. Kai me kai? Ma dauruk? Sai jafa'i da zagi. Saboda haka ya jama'a, abu guda taran nan muna kiransu nine point agenda a duk tafiyar da mulki: tsaro, abinci, ilimi nagartacce, a dakatar da yaje-yajen aiki. Harkar ilimi a ƙasarmu na shan wahala. Digiri ɗinmu ana masa wani irin kallon sheƙeƙe, kwashi a baka gyara. Hukuma ki sa baki a dakatar da yaje-yajen aiki. Malami kuma ku ji tsoron Allah, ku kalli makoman 'ya'yanku. Ku an ba ku dama kun tsallake, ku tausaya musu. Har ma kuna iya haƙuri da wasu daga cikin haƙoƙin naku saboda maslaha. Rayuwar nan gaba ɗaya maslaha ce. Tsaro, abinci, ilimi nagartacce, na uku aikin yi. Shine na huɗu. Dole sai an samar da aikin yi. Muna samar da ɗalibai masu ainihin digirori da yawa, ba aiki, sai ka da tulin jarida suna ta karanta jarida. Huɗu. Na biyar, harkar lafiya. A sa ido kan likitocin bogi, quacks, masu quackery, su cutar da lafiya, da inyamurai mu faɗa ɓalo-ɓalo, li'anna fi saraha raha, da suke shiga ƙauyukanmu suna sai da mutanen magunguna suka zama expired drugs. Kuma shi Bahaushe ɗan neman lubus ne. Ai inyamurin nan, ai Okechukwu mutumin kirki ne. Yau na maganar kirki, ba na kuɗin goro, amma da yawa sun cutar da mu, ƙwaya da sauransu misali. Fallahul musta'an wa alaihi tuklan. Saboda haka kula da lafiya. Yanzu da yawa daga cikin likitocinmu suna bar Najeriya, brain drain, ka je su a UK, USA, Saudiya, Saudi. Lafiya kuma dole ita ce jigo. Wannan abu biyar nauyin hukuma ne. Baya ga biyar ɗin nan kuma ruwan sha. Kanonmu na fama da ruwan sha kusan wata 3 yau. Muna roƙon Allah cikin rahamar ka ka taimaki shugabanninmu a gyara wannan matsala ɗin. Babban abin da ke cimin tuwo a ƙwarya, a ce da sallah ko da azumi mai wahalar ruwa a Kano. Bai kamata ba. Ai in ana dara fidda uwa ake. Ko shakka babu. Ruwa, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, afala yu'minun. Na shida kenan ruwa. Na bakwai, wutar lantarki dole ta tsaya. Ba wutar lantarki mai fama da farfadiya ba irin ta ƙasar mu. Idan ƙasa irin Ghana ta yi bikin cika shekara 10 cur da samun wutar lantarki uninterrupted, Ghana.
Allah ya ji kan Magaji Ɗan Batta daga cikin dattawan mu a Kano. Wata mun zauna a Africa a gidan gwamnati a Kano, ana yana bayani sai ce Afirka ta Kudu da take da mutum miliyan 48 a lokacin, ya faɗa a gabana, suna da megawatt na wuta miliyan 40. Imagine. Afirka ta Kudu ba ta kai mu yawa ba. Nigeria ita ce ƙasa ta bakwai, in ban yi kuskure, wajen yawan mutane a duniya. Kana maganar miliyan 200 ne. Suka miliyan 48. Suna da 40 million worth of megawatts. Ina ma'aikatanmu? Ina matsalar ta sarƙafe ne? A ƙarƙashin GTD, Generation Transmission Distribution. Ina ne matsalar take? Cin hanci. A Najeriya ba ma hancin ba, mai hancin ba cinye shi ake inda ƙasar nan. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka gyara mu ya rabbal alamin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Saboda haka waɗannan abubuwa guda nawa kenan? Guda nawa? Guda takwas. Ruwa, wuta, na takwas kai hanya. Waɗannan takwas awwalu ma yajibun ci gaba ne, kuma yake hukuma ne. Kuma idan jama'a suka samar, kuma ku taimaka mana. Ka zo kana magana ba da ruwa ba, inda za a tuhume ka baka biya ma kuɗin ruwa da kake sha ba, kana zalunci. Baka biyan NEPA bill, sai a yi ta'addanci, ku je ku ce kai ku je ku sa mana, in ga wanda zo Musa a daddake shi. Wannan ba ci gaba ba ne. Alamar civilization ne ka bi doka. Aikin ba na hukuma ba ne kaɗai, namu ne. Na sha faɗa, yatsa ɗaya ba ta cin taliya. Je ka jarraba ka gani. Su yi, mu yi. To ba ka yi ba. Na tara cikin rukunan abin da ake kira democracy, in ba haka ba ya zama kakistocracy, ko dai demokratiya ko kuma kakistocracy. A yana ya zamanto a samu shugabanni masu amana. In kana da guda taran nan, to hani allako. Ga zaɓen na tinkarowa, muna roƙo Allah ka sa a yi lami lafiya, ka kuma danka jagoranci a shugabanni nagartattu. Allah ka fi musu, Allah kar ka hana musu, Allah ka ba su. Miyagu, ‘yan tukunya ta yi mai, miya ta zama jazir, bukatun su kenta, Allah kar ka ba su. Nagartattu Allah ka ba su. Allah ka fi mu sanin su ya Allah, kar ka hana musu wannan dama ya rabbal alamin. Ƙasar mu ce, muna kishinta. Duk inda na je a duniya ba inda nake sakewa in wata in ba Najeriya ba. Ah, nan ce ƙasar ka yi. Duk inda ka je ana farautar ka. Ina passport? Wayan al-huwiyya? Athbit huwiyatak. Amma huna, Allahu akbar. Babban ƙasan Shehu Dan Fodiyo. Ashe dole ka yi mata addu'a. Dole shugabanni ka yi musu addu'a da fata na gari. Inda za a jarrabe ka da mulkin, ya za ka yi? So kar ka zamanta wani kawai taratsi babu dalili. ‘Yan uwa masu albarka, wannan hutuba mai taken sifofin mumine guda bakwai daga suran muminai. Na faɗe su, na fassara su. Sannan sai Allah ta'ala ya ce me? Waɗanda suna tsare amanoninsu, na shida. La, na biyar, sannan kuma da ahad, alƙawuransu. Menene ahad? Misali, ƙasashe biyu suna yaƙi, sai aka ce to a zauna a dakatar da buɗe wuta, a yi ceasefire. To wannan yarjejeniya ana kiransa al'ahadu. Sai wanda ainihin aka ƙyale sai je ya kai maɗan shi hari cikin dare. To wannan haramun ne, mumini baya haka. Yarinyar da kuke alkawari za ku yi aure, wannan ana kiransa al'ahadu. Kawai sai ka rabu da ita, mumini baya haka. Sai in farko kun yi sharaɗi, wancan zan neme ki da aure, in wadda tafi ki ta zo zan rabu da ki. Amma ana haka, to sai ka yi haka misali. Sannan sai sifa ta ƙarshe, waɗanda game da sallolinsu suna kiyayewa. Sifofi guda bakwai. Sai Allah ya ce waɗannan su ne masu cin gado, ba kuɗi ba, ba naira ba, ba mulki ba. Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Za su gaji firdaus kuma suna masu dawama a ciki. Ka san samun ni'ima daban, ɗorewarta kuma daban. Shi yasa Allah kullum ke cewa khalidun. Kuma shi bala'i da musifa mutum baya son shi, to in ma ya zo kar abin ya ɗore. To sai ‘yan wuta ka ce a samun hun fiya khalidun, waɗannan khalidun, waɗancan khalidun. Zaɓen makanka. Allah, mun zaɓi alkhairi. Allah, ga mu gare ka, muna tawassuli da irin wannan halatta, mun zo bauta maka ya Allah, ka ba ƙasar mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah, ka ƙara ma Kano ɗin mu albarka da jin kai. Allah, ka taimaki shugabanninmu akan aikin alkhairi. Duk abin da ke nan, Allah kai mana maganin sa ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin.
Waɗanda ke nufin al'ummar Annabi da sharri da makirci, Allah kafin su, Allah ka mayar kansu ya Allah. Zaɓen da za a yi baɗi, Allah ka sa a yi salin hadda alin ya rabbal alamin. Allah ka haɓaka tattalin arzikinmu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, ya Allah ka haskaka kabarinsu ya rabbal alamin. Allahumma sallimna min al'uyub وجنبنا الوقوع في الذنوب وهب لنا أعمالا هي إنك من المرغوب يا علام الغيوب، يا علام الغيوب، ويا رب المربوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.